Riga ya faru. To a tashi kuma a faɗa maka ce to me amfanin gaskiyar lokacin? Shine fa halin da muke ciki ne yanzu. Yanzu ku ɗauki matsalar tsaron nan da ake ta fama da ita. Yau ɗin nan wani daga cikin 'yan uwa da ke yankin jihar Zamfara ya turo min da murya halin da ake ciki a wasu yankuna guda shida wanda suke da alaƙa da Maradun.
Yan uwa musulmi, Ina wani sallama ta addinin musulunci, musamman tun daga babban malaminmu Malam Shek Malam Asadus Sunnah da sauran yan uwa da suke da tunani irin nasa na alkhairi akan abin da ya shafi ganin an kawo ƙarshen matsaloli na tsaro na wannan ƙasa tamu.
Bari ku ji.
A madadin ni matsayina na ɗalibi na wurin malam da sauran kuma yan uwa da kowa da kowa na duniya, ina sanarwa da cewa halin da muke ciki abin da ya shafi yankinmu na Zamfara, more especially Maradun Local Government. Hakika muna cikin jarabawoyi sosai waɗanda yanzu haka wannan garin namu dare da rana duk ɗaya ne a wajen barazana da samun matsala sakamakon rashin jituwa da ya ƙara kamari tsakanin waɗannan 'yan asakai da waɗannan 'yan bandits ɗin. Hakika rashin zaman lafiya ya ƙara dawowa sabo saboda waɗansu ba su yarda da wannan sasancin ba da ake nema a yi tsakanin waɗannan bayan Allah da su waɗanda suke 'yan asakai. Wannan abun ya sa su ma sun fusata 'yan bandits ɗin. Duk wani wanda yake mutumin da ya fito yankin mutum daga garin Maradun Local Government, garin Faru na aka haife ni da iyayena da kowa suna ciki yanzu haka, da sarakai da kowa. Sannan akwai garin Jambako, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Gora na Maye, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Kayan Maradun, shi ma babban gari ne. Sannan akwai garin Boko. Duka waɗannan garuruwan titi ɗaya ne, hanya ɗaya ne gare mu a tsakaninmu da zuwa Talata Mafara an fito wacce hanya ta daga Ƙauren Namoda. To sai kuma garin Tsibiri. To duka waɗannan garin da Damaga duk ƙarƙashin Maradun Local Government ne. Hakika wannan abun ya yi kamari tsakanin 'yan asakai da duk inda suka ga wani Bafulatani za su kashe shi. Wannan haka abun yake ya faru. Kasuwan garin ma sun daina zuwa kasuwar Faru, tana ci ranar wato Laraba. Idan aka ci kasuwar Talata Mafara ranar Talata, ranar Laraba shine kasuwan garin Faru, garin mu yanzu ne da ake magana. Sannan kasuwan ranar Alhamis a je Shinkafi. Wayannan kasuwannin nasu suna tafiya collectively ake cewa wannan kasuwannin. To amma gashi abin da yake faruwa yanzu, ni kaina yanzu da nake wannan magana an kashe yan uwana, kuma yanzu yau ma an ɗauki sarakuwana daga ciki. To abin da muke fata ne su malam, kamar yadda aka samu wannan zaman lafiya a Kaduna ta sanadiyar su.
To kun ji, shi kansa an kashe wasu daga cikin ƴan uwansu. Ya faɗi wasu ƙauyuka guda shida. Yanzu wasu guraren da ake samun sauƙi kamar jihar Kaduna, can abubuwa sun ƙara. Yanzu haka akwai matarsa ɗaya daga ciki, mahaifiyarta tana hannun 'yan bindiga. Wayannan ƙauyukan kusan guda shida da ya lissafa, su sun makansu matsayi in dai sun gaba Fulatani ya gitta sai sun kashe shi. Su kuma 'yan bindigan sun makansu matsayi in dai mutum daga ɗaya daga cikin ƙauyukan nan guda shida yake, in sun kama shi sun kashe shi. Dan Allah, wannan abin ina za a ji shi? Eh, an faɗa muku an ce wannan ba ita ba ce hanyar solution ɗin matsalar nan. Wasu sun ce a'a, a ci gaba da bala'i haka, saboda kai baka je inda bala'in yake ba, ka gan shi da ido. To yanzu wannan an kashe ƴan uwansa, yanzu haka maman matar shi tana hannu. Ya ce ran da suka ɗauke ta, kuma laifin kawai shine ta fito daga waɗannan ƙauyukan kuma mace ce. Yanzu an tafi da ita da wani yaro, ita ba waya, yaron ba waya. Kuma gashi ba yarinya ba, ballantana a ce tana da ƙarfin haddan da za ta yi haddace wayan wani in an ji daga can su kira, babu. Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa, an ce wai Ado Aleru ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina, a san Saudiya.
Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida, ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aliero bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba, yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata Bafulatana. Tunda ai 'yan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata Bafulatana suka haɗa da shi da ita, sai aka ce ga matarwa ga shi, sai aka haɗa. Haka aka je aka ɗauko. To yanzu in ba sa'a ba, haka za a je ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya, aka ɓata mata suna matar wane wane, ba ta san shi ba, ba ta da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ita. Ina suka haɗu? Kawai a jinsi, shi ba Fulatani ne, ita ma ba Fulatana ce. Sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce. Tsakaninmu da Allah, a musulunci da dokar ƙasa, dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin. Eh, to amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa, iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba? Ba za su kirgu ba. To in ko haka za a yi hukunci, to duk inda wani ɗan daba yake, to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da yan uwan shi, a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa. Rigimar fa da muke yi, Ƙur'ani ne ice fa wala taziru waziratun wuzra ukra. Bahaushe yakan shi kakan haifi mutum amma baka haifi mai ba halinsa ba. A dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah, ba a yadda a hukunta wani da laifin wani. Wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan. To ba al'ummar da aka yi da a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikinsu a hukunta har wanda bai laifi ba, sai al'ummar Fulani. Su kaɗai aka yi wannan rashin insafin. Yanzu kwanan nan ga wannan rahoton. Yaro ne a nan jihar Kano, mahaddacin Ƙur'ani, masu ƙwacen waya suka zo suka kashe shi, kuma malamin addini. Yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji, aka ce sun kama mahaddacin Ƙur'ani? Ai na Katsina nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan. Haka ne? Amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada. To yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano, masu ƙwacen waya.
Masu ƙwacen waya sun kashe Matashin da idon ku yake gane muku, wato Jabir Abdullahi Lawal, a jihar Kano a daren jiya Asabar wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi.
Ka gan shi.
Rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu, inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso. A nan ne kuma masu kwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a ƙoƙarin ƙwatar wayar hannunsa, inda a nan ne kuma mai faruwa ta faru da yanzu haka 'yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa. Alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alƙur'ani ne kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida, mai matuƙar ƙwazo da ƙoƙari, kuma malamin Islamiyya, sannan goga ne a fannin boko domin ya ƙware, masanin kwamfuta ne matuƙa gaya da yake ɗaukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a ɓangaren boko. Inda zuwa wayewar wannan safiyar ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Kun ji mahaddacin Ƙur'ani shekaran jiya a ɓangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba, amma saboda waya wasu sun kashe shi a cikin keke napep a garin Kano. Lala idan wa'annan suna da ƴan uwa, iyaye, idan da za a kama su, dan Allah laifin su ya shafa ko ya shafi dangin su? To in haka ne, abin da fa muke so a fahimta a ɗabbaƙa kenan, wanda aka kama mai laifi shine wa? In ko aka ce wannan ita ce fomular, to yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Ƙur'ani, malamin Islamiyya, gogagge a gidan boko wanda yake karanta computer science, yake fita da post class, suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano. Yanzu ku kaddara da bandit ne suka kashe. Eh, Wataƙila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba. Kada wani ya fahimci cewa a'a muna tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi, dan duk wanda ya banna ka kare shi a duniya baka isa ka kare shi a gaban Allah ba. Amma banna kowaye sunanta wa yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta, dan ba Fulani suka yi ta ba, sai ta halatta ce wannan bannar daidai ne ko ita ma banna ce? To adalci muke so a yi. Yanzu wanda suka yi wannan bannar da za a kama su, duk hankali mai kyau da tunani ya san wanda suka yi bannar su ta shafa, ba ta shafi iyayensu ba da danginsu da wanda ke da alaƙa da su. To wannan shine insafin da muke so a yi. Maɓannaci ko a daji yake, in yi ɓanna shi ɓannar ta ne, amma a ce a hukunta shi, sannan a hukunta duk wani jinsi irin nashi saboda wani ya yi ɓanna. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wannan abin akwai adalci a ciki? To wannan shine abin nan kai magana wani sai ce ai kana goyon bayan ta'addanci, saboda kawai za to ta ina za a zauna lafiya da irin wannan son zuciyar da wannan rashin tsoron Allah da wannan rashin adalci? Allah ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, zai ce mana Allah ta tsagau, kada mu kuskura mu wuce gona a cikin me ma'aunin da Allah ya aji. Yanzu wannan ɓangaren ina ba magana yin adalci, a ajiye kowane abu inda ya kamata a yi mai a ajiye shi. Ita ce rigimar da muka yi ta yi da mutane, kuma ita ake ta yi hayin. To yanzu gashi kana ganin matsaloli, shine abin da malam yake cewa wattabarri min ash-shirk walakin ba'da fawatil an. Bayan lokaci ya riga ya kure, sai zo ana tunanin to ya za a yi, ya za a yi. A thumma idza ma waqa amantum bi, Allah ya ce yanzu za ku yi imani. Ala ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun, yanzu bayan da ku kuke cewa an isa a kawo azabar. Falamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka ga bala'in mu inji Allah, azaban mu, qalu amanna billahi wahdahu, sai mun imani da Allah shi kaɗai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma Allah wa mun kafarta da abin da muke yin shirka da shi. Wa mislu hadha kwatan mislu hadha al-iman, kwatan kwacin wannan imanin, la yantafi'u bihi sahibu, ma abutinsa ba zai amfana da shi ba. Wala yughni anhum min azabillahi min shay, kuma ba zai amfanar da shi da wani abu na azabar Allah ba, li'annahu iman daruratan wa mu'ayana, domin imani ne na dole, kaga abin da baka da yadda zaka dole sai ka gazgata. La iman ikhtiyarin wa taslimin, ba imani ba ne na zabi da miƙa wuya. Wa huwa alladhi yakunu bil ghaibi, shine imanin da yake kasancewa a ɓoye, la bil mu'ayanati wal mushahada, ba wai gani ba ka halacci abu. Wannan ya zo cikin Taysiru Karimur Rahman na al-Imam Sa'idi, mujalladi na 6, shafi na 556. To shine sai malam yake cewa li hada qala ta'ala fi kitabil aya, saboda ka Allah ya faɗa a ƙarshen ayati, falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai musu amfani ba, lamma ra'au ba'asana, yayin da suka ga bala'in mu mun turo shi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, wannan sunna ce da Allah ya gudanar da ita a cikin bayinsu, wa khasira hunalikal kafirun, a can ne kafirai suka tabi. Wa qad tawa'ada Allahu al-mujrimina, Allah ya yi masu kunnan kashi kyacewa bil azabil alimi, da azaba mai raɗi fi duniya, a duniya, qabla al-akhirati, gabanin lahira. Wa anna lahum haddan wafiran minhu, kuma suna da rabo cikakke daga wannan, kama qala kama kana liman qablahum, kamar yadda ya kasance ga wanda ke gaban su. Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu dhanuban, wa'anda suke azzalimai ne suna da sakamako na laifuffuka, misla dhanubi ashabihim fala yasta'jilu, ai ba sai kun yi gaggawa, ai huwa nazilun bihim la mahala, zai sauka gare ku ba makawa, fi waqtihi al-ma'lum, a cikin lokacinsa sananne, fala yasta'jiluhu, ba sai sun yi gaggawa ba. Ibn Atiya a cikin Al-Muharrar al-Wajiz, mujalladi na 14, shafi na 44. Sai malam ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati, suna gaggawan cewa a kawo bala'i qabla al-hasana, gabanin kyakkyawan abu. Wa qad khalat min qablihim al-mathla, alhalin uquba ta riga ta gabata, ai al-uqubatu allati hallat bil umam as-sabiqa, Uqubobin da suka sauka ga al'ummomin da suka gabata. Wa qala ta'ala ba'da dhikri azab yawmil qiyama, Allah ya faɗa bayan ambatan azaban alqiyama, ya ce wa inna lil ladina zalamu azaban duna zalika. Lalle wa'inda suke azzalimai ne suna da azaba ƙasa da wannan, ma'ana azaba ta duniya kafin a je lahira, walakin aktharuhum la ya'lamun. Wa awdahu min zalika wa asrahu qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce lahum azabun fil hayatid dunya, kaga suna da azaba ta lahira. Mawami wal azabul akhirati mi ashad, azabul lahira kuma ta fi shiga matsala da bala'i. Walaysa bid darurati an yakuna hadha al azab zahiran mahsusan. Kuma idan Allah na maganan azaba, bai zama dole ba wai sai abu ne da idan ka zai gani. Min khasmin, a ce can an samu girgizar ƙasa, wa tadmirin, ko a hallaka wani abu, wa nahwi zalika. A'a, fa innal azaba an-nafsi al-ma'nawi, Allah ya maka azaba tare wacce ido bai gani, alladhi yulazimu al-haya haya, wanda ke lizimtar rayayyu, qad yakunu ashadda fatkan wa ilaman min al-azab al-hissi. Wallahi wani lokaci yakan fa azaba mai raɗaɗi wanda idanun mutane ke gani. Allah ya kawo wani bala'i ya sa a cikin ranka da damuwa, sai wannan bala'in ya fi har gara wanda aka turo bala'i ya gama da shi lokaci ɗaya. A yanzu ku duba ku gani irin su wannan ƙasar da in an tattara kuɗin mutane ake yin can. Me sunan ƙasar nan, tunamin ita? Ba Dubai ba, ba Qatar ba, wannan ƙasar ta Turai, Switzerland. Yanzu fa santoci aka buɗe fa, saboda an fahimci yawan mutuwa, kashe kai yayi yawa, suicide. Kun dai san ba titina suka rasa ba, ba abinci ba ne matsala, ba gidan zama ba ne matsala, ba kaza ba, ba kaza. Duk wanda ya kwashi kuɗi daga nan sai ya. Amma yanzu santoci aka buɗe, duk wanda ke so ya mutu, to da ka je ka mutu ba a san me ya faru ba, to ka zo sai an tsara maka, an faɗa maka ga abubuwan da za ka yi ka mutu. Wallahi ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa kuma karensa, ana faɗa masa irin gubar da zai sha da ƙarfin da take da shi da abin da zai biyo ba in ya sha. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, tana ce mai kakka damu, in ka tafi wannan kuliyar taka zan kula maka da ita, wannan karen naka zan, wannan motar taka zan kula maka. Kuma haka fa zai yadda, ga matar haka zai yadda kawai shi dai gare sha wani abu ya gaba ka duniya ta yi sai. Eh, yanzu fa wannan fa shine bala'in da ke faruwa a ƙasashen Turai ba. Eh, ba shi yasa wani in ya ci ya sha ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali ba, kawai sai ga a yanzu abin da ya kamata shine bari ya fito yawo tsirara da sunan yanci. Ko kaga wani ya gama rayuwar cikin gari kawai ya ga kai shi fa yanzu daji ma ya kamata ya koma, duk rayuwar mutane ba ta mai ba, rayuwar dabbobi can ta mai. Ana yin wannan ko ba yi? To wannan shine azabun nafsi. To shine malam yake cewa fil galibi yantahi fi waqtin qasirin, wanda yake karewa a lokaci kaɗan. ولهذا قد يستعجل بعض المجرمين hatfahu. Wani lokaci sashen mujrimai mutum yakan gaggauto da wato mutuwarsa, fa yaqtulu nafsahu, sai ya kashe kansa, liyari hadan ya huta min al'azabin nafsi al'alim, saboda azaba mai raɗaɗi na rai, wa min hayatil bu'si wash-shaqa'i, ya huta da rayuwa ta takura da tsanani, bi khilafil mu'minina as-sadiqina, sabanin mu'mine masu gaskiya, fa innahum su mu'mine wa in uzzibu fid dunya wa uzu fi abdani, ko an azabtar da su a duniya, an cutar da su a jikinsu, fa inna halawatal imani, jin daɗin imani, wato walazzatahu, kaga wato gardin imani da kuma zaƙin imanin, la tufariqu qulubahum, ba ta rabuwa da me, da zuciyarsu. Shi yasa duk abin da zai bayu ka rasa imaninka, to baka san wannan abin ita ce hasara mafi girma ba a rayuwa. Imanin ne ai yasa mutanen Fir'auna da suka tsaya a gaban shi suka iya faɗa mai abin da suka gada. Ba cewa ya ƙala amantum lahu qabla an azana lakum ba, Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna. Man yana magana, wallahi za ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa, tsakanin mu da Allah da kuka ce akwai, waye yafi azaba? Kaga imanin ne sanan take suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Kai duk abin da zaka yi, kana hukunci akan ma rayuwar duniya ne. Inna amanna bi rabbina, ba imanin ba ne ne su suka maimaita ta mun imani da Ubangijinmu, li yaghfira lana khatayana wa ma akrahtana min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Sannan suka kalli idan Fir'auna suka ce masa innahu man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo wa Allah mujrimi mai kunnan kashi irin ka, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha. Amma wa man ya'tihi mai mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Darajatul ula shine mai jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar wa dhalika jazaa'u man tazakka. Haka suka faɗa mai, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaka. To shine malam yake cewa wa lisanu hali ahadihim, lisanan halin ɗaya daga cikin su, ya ƙulu yana cewa in kana ahlul jannati fil jannati fi misli hadha al hal, idan yan aljanna a cikin yan aljanna suna cikin wannan halin, innahum lafu aishin tayyib, su suna cikin rayuwa mai daɗi. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, mujalladi na 10, shafi na 647. Thumma sannan ala fardi anna ba'd al mujrimina naja, muƙaddara cewa dole ne wasu daga cikin kunnan masu ƙashi su tsira min azabid duniya, daga azabar duniya. Fa aina huwa min azabil akhirati alladhi yabda'u lahadata khuruj ruhi min jasadihi? Ya zai da azabar lahira wanda zai fara daga lokacin da rai zai fita daga jikinsa? Shi yasa kaga wajen ɗaukar ran sai Allah ya tanadi mala'iku guda biyu, akwai wannazi'ati garka da kuma wannashidati mai. Kai ko ba kai karatu ba kaji an ce garka, ka je ka duba abin da malaman balaga suka ce kalmar naza'a, maimakon a ce wannazi'ati naza'a sai aka ki kawo naza'a sai aka ce garka, wanda kuma mun san cewa asalin annaza'u shine fusgar abu. Yasa Allah ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka. Duk wanda kaga yana da mulki ya sauka, sai dai buwa ya gagare misali ya nuna mai isa sai ya karɓa abu, ba dan yana so ba. To haka ran dan adam take, bai so haka lokaci zai war ruhu fika udi'atan udita saturadduha dirraga minka wa tuslamu. Rai da ma aro aka baka, lokaci na wanda suka baka za su ka ba su. So ba wai lallaba ka za a yi ba. To yanzu ya danganta, in ka zama mujrimi a turo wannan zi'ati garka, fusga za su yi. Shi yasa da aka ce wannan zi'ati ba a ce naza'a ba, sai aka ce wannan zi'ati garka. Sannan akwai kuma wannan shidati ne na shida, wanda ko ba kai karatu ba daga jin kalmar nishadi ai ba mata buƙatar fasara ko. To shine sai malam ya ce wa lihada qala ta'ala, saboda haka ne Allah ya faɗa mu'abbiran bil fi'l al madi, yana ta'abiri da fi'lun madi alladhi yadullu ala tahaqququ, wanda ke nuna cewa lallai tabbas abin su ya faru. Sai ce ata amrullahi, kace musu al'amarin Allah ya riga ya zo, fala tasta'jiluhu, ai ba sai kun yi gogawa ba. Wa amrullahi huwa azabuhu alladhi tawa'ada bihi almujrimina, al'amarin Allah kuma shine azabar da yawa mujrimai masu kunnan kashi alƙawari, min a'da'ihi wa a'da'i rusulihi, maƙiyansa maƙiyan manzanninsa. Wannan ya zo cikin At-Tabari, mujalladi na 7, shafi na 577. Malam ya ce fa innahum mahamam taddat bihim ajaluhum, di yadda ajalin su yayi tsawo, fa innal azaba waqi'un bihim la mahala. Ba shi yasa Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad ba? Ha, yana madakata. Eh, kai kake ganin akwai wani abu da zai gaga. Wa yuqalu lahum, za a ce musu yawmal qiyamati wa hum fin nari, suna cikin azaba, yuftanuna, ana musu azaba. Za a ce zuqu fitnatakum, ku dandane azabar ku, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jil, wannan shine abin da kuke cewa in an isa a kawo. A nan duniya in an ce Allah in ya isa ya kawo, ya kawo. Kuma a lahira haka Allah zai saka wasu a wuta, a ce wannan ita ce azabar da kuka yi ta cewa an isa a kawo ku, ga ta ku cikin ta.
Wa min isti'jalil azabi wa min isti'jalihim al'azab, daga cikin abin da suke cewa a gaggauto na azaba, isti'jalu qiyamis sa'a, su ce alƙiyama ma ta tashi yanzu yanzu. Qala ta'ala, Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wa'anda ba su imani da ita ba suna cewa to ta tashi mana yanzu yanzu. Wadhalika bimithli qawlihim lirrusul alaihim assalam, wannan saboda kwatankwacin maganar da suke faɗa wa manzanni na Allah subhanahu wata'ala. Me suke ce musu? Allah madaukakin sarki ya ce wato mata hadal wa'adu, suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin zai cika? Sai su kalli annabin sai su ce me? Mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin, in dai alƙawarin da aka yi cewa alƙiyaman nan tana zuwa da gaske ne, to yaushe ne? An fahimta ai. Wa yaquluna zalika takdiban, suna faɗan wannan ne saboda ƙaryatawa ko? To a nan ƙasa da ya ce mata hadal wa'du in kuntum sadiqina, nan ba da bi sai ce hadhihi al-aya, wannan ayin waradat fil qur'ani, ta zo a cikin alqur'ani so nawa? So shida. Waradat fil qur'ani al-karim sittu marratin, so shida, fi sittata mawadi'a, a gurare guda shida. Ahaduhuma ko ahaduha fil anbiya'i wan namli wa sab'i wa Yunus wal mulk. Sai ce ka duba Muhammad bin Abdul Aziz al-Musnad tanbihul huffaz lil ayat al-mutashabi al-alfas, zaka ga wannan. An fahimta yi. Da kuma yadda ya faɗa guda shida ne a cikin Alƙur'ani, sai dai kawai ɗaya cikin suratu sajada yayi kama da juna, in baka kiyaye ba za ka ɗauka guda bakwai ne, malam yayi wahami ne. Kaga nan cikin suratu Yunus da ya faɗa aya ta 48 shine wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Sannan suratul anbiya'i aya ta 30 da nawa? 8, shine wa yaquluna mata hadal wa'du shima in kuntum sadiqin. Namli aya ta sha nawa? 71, wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Amma suratul sajada wa yaquluna mata hadal fathu ne in kuntum sadiqin. Ina fata an fahimta. Sai kuma suratul saba'i wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin aya ta 29. Sai kuma suratu Yasin wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin aya ta 48 sima. Sai kuma yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin suratul Mulk aya ta 25. To wan kabi yadda malam ya faɗa guda shida ne, amma wani kar ya zo ya haɗa da yaquluna mata hadal fatu ya ce a'a malam ya yi wahami, shi ya faɗa maka wanda babu wa yaquluna mata hadal fatu in kuntum sadiqin. To shine sai malam yake cewa yaquluna dhalika takdiban wastib'adan wa inadan, suna faɗan wannan da ƙaryatawa da kuma nuna abun ba zai yi ba da kuma kangarewa. Fa amara Allahu rasulahu an yaqula lahu, Allah sai umarci annabi ya ce musu qul ka ce musu la amliku li nafsi darran, ba mallaka wa kaina cuta ba, wala naf'an ko amfani illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so in mallaka. Saboda likulli ummatin ajal, ai kowace al'umma akwai ajalin da Allah ya sa mata. Shi yasa duk yadda kake jin haushin mutum baka isa baka kalle ka ci ya mutu. Eh, wallahi dole sai an jira sai lokaci yayi. Idza jaa ajaluhum, in ku ajalin su ya zo, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a yi jinkirin sa'a ba lokaci. To bambancin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ainihin wato Alƙur'ani, an fahimta yi, na maganan sa'a, to sai ka kiyaye duk inda ka ga galibin igilaƙin kalmar sa'a a Ƙur'ani da alif da lam, to yakan yi maka maganan abin da ya shafi alƙiyama ne. Amma in ka ga sa'a na kira a Ƙur'ani, to yana maka maganan abin da ya shafi lokaci ne, ba alƙiyama. Kamar nan fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Kaga wannan cikin suratu Yunus da akwai kwatankwacin inish, walikulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Akwai a suratul A'raf. Yanzu laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Kaga nan duk da akwai ma'arifa ta fuskar idafa, amma kaga sa'a din ba alif da lam yake da ainihin wato shi ba. Wa yawma yahshuruhum ka'an lan yalbasu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allahi Har zuwa ƙarshen abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Da kuma walau yu'akhidullahu bi zulmihim ma taraka alaiha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. To galibi sai an kiyaye bambancin as-sa'a a Qur'ani da alif da lam da kuma as-sa'a wanda yake zuwa mai nakira. Ina fata an fahimta. Wa fi mai kaga sai ya ce wa fi mawdi'in akar, a wani gurin amarahu, Allah ya umarci annabi an ya kula lahum, ya ce musu asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi tasta'jilu. Mai ma'anan akan ce radifahu radfan, an fahimta yi shine akan ce radafa lahu, shine idan abu ya zo masa bagatatan ba tsammani. Kaga shi yasa da suna tambayin yau shine alkiyama, Allah ya ce kul asa an yakuna radifa lakum ba'du alladhi, ya kusa zuwa ba tsammani sashin abin da kuke ta an isa a kawo ita ce alkiyama. Ai dana waqtaraba, ya kusa ya kusantu. Wannan ya zo Jami'ul Bayan. Wa fi mawdi'ir rabi, a waje na huɗu, ajabahum rabbuhu rabbul izza bi qawlihi, Allah ya ba su amsa ya ce ma yanzuruna, ba komai suke jira ba illa sayhatan wahida, face tsawa ɗaya ta'khudhuhum, wacce za ta kama su, ita ce alkiyama ta zo. Wahum yakhismuna, lokacin da za ta zo suna husuma, yaktasimuna fi amri dunya min al-buyu'i wash-shira'i wa yatakallamuna fil majalis wal aswaq. An shagaltu ana ta gaddama a kasuwa da me da siye da siyarwa, ana cikin wannan alkiyama za ta zo. Shi yasa Allah ya ce mata waqi'a. Yanzu nan da muke zaune a masallacin nan, yanzu ba ga ɗakin an yi ba? Dan Allah yanzu kowa ba yana zaune a masallacin nan ba ne saboda yana da tabbas ginin nan ba zai faɗo ba. Yanzu ana zaune cikin nan gurin da za a ji ginin nan ya dan fara motsi zai sun kai alga ta mala ya zai. Eh, ai ba wanda zai jira cewa ai in ka mutu a masallaci kai shahada. Wanda duk kaga ginin nan ya taso ya yi ƙasa ya same shi, to sai dai in Allah ya rubuta sai ya cin mai a nan. To haka fa alƙiyama Allah ya ce kawai idza waqa'atil waqi'a. Mutane na rayuwa ana ta harkoki, ba wanda ya tsammanin za ta faru, ko sai dai ta faru. Shikenan, shine waqi'a din. To shine malam ya faɗi wannan. Kaga to lokacin da za ta zo musu, Allah sai ya ce to fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya ba, wala ila ahlihim yarji'un. Mutum ya baro gida sun yi sallama da matarsa, da shi da matarsa, sai dai a haɗe gaban Allah, an riga an gama. Ina fata an fahimta. To bari mu garasa wa min asalibin fisti ijari, daga cikin uslubin su wajen gaggauta, qauluhum, fada su ta rabbana ajjilna qittana, Allah ka gaggauto mana da rabon mu qabla yawmil hisab, gabanin tashin alkiyama. Wal qittu wahidul qututi wa hiya al kutub bil jawaid, shine littattafan da take ɗauke da kyaututtuka wal huzuz da babban rabo. Wannan as-Sijistani Nuzhatul Qulub, shafi na 162, da al-Imam Tabari Jami'ul Bayan juz'i na 10 shafi na 560. Wal ma'ana annahum sa'alu rabbahum, sun roki Allah ta'ajila sakakihim, Allah ya gaggauto musu da ainihin wato wani irin sakamako bi huzuzihim, wanda yake ɗauke da rabansu, min alkhairi aw sharri, na alheri ko sharri, alladhi wa'ada Allahu ibadahu, wanda Allah ya bayin sa alƙawari an yu'tihum, wanda zai ba su fil akhirah, a lahira, qabla yawm al qiyama, fi dunya, a banin alqiyama kafin ma a je lahira. Sun ce to in sakamako ne to addilla na qiddana, in azaba ne in ba yi imani da kai ba to Allah ya fara yanko ta tun daga duniya kafin a je ta. In alheri ne to a dan bantaro wani abu a nan mu dan fara tabawa kafin a je can. Kaga shi yasa da suka faɗi wannan, Allah sai ya ce wa annabi isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawud dhal aidi innahu, saboda maganar banza ce, shi yasa sai da aka ce wa annabi to kai haƙuri akan abin da suke faɗa maka. Kaga istihza'an, saboda isgiri bi wa'adillahi azza wa jalla, da alƙawarin Allah, wa ta'annutan, da kuma ta'annuti, wastikbaran, da girman kai. Fa in lam bi wa'idillahi, da alƙawarin Allah, ƙyacewar Allah. Kaga saboda suna da izgili da ƙyacewar Allah. Fa in lam yajid hadha al-uslub, in wannan uslubin bai ba da fa'ida ba, bai amfanar ba, wa sara ad-du'afa'u, masu rauni suka yi gaugawa ilal imani bir rasul, zuwa ga imani da manzon da Allah ya aiko, To laja al mujrimuna ila uslubin akhar fi ta'annuti, sai kuma su caja hanya, sa caja hanya. An yi yadda za a wawaye mutanen gari su fahimce su, su bi su, sun ki, sun ba annabawan. Yanzu sai a canza wata hanya ta daban. Haka fa suke yi ba. An nuna min lokaci yayi, zan rufe karatun nan da maganganu guda biyu. Magana ta farko ita ce abin da yake faruwa yanzu a yankin ƙasashen Larabawa. Yau kun san wasa-wasa da rigimar da aka fara daga bayan nan, wanda Hamas aka fara rigima da ita da Isra'ila, wanda in kana neman ula'ika hum sharrul bariya, in ka zo kan Bayahude to an gama. Annabi duk iya maganarsa da uslubinsa mai kyau na wa'azi, wallahi bincike ya nuna har annabi ya bar duniya shekara 10 da ya a Madina, ba a samu Bayahude cikin hannu haka sun musulunta ba. To ka je ka duba irin su qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila, sai ya ce maka ka Abdullahi bin Salam wa ghairi, sai ya ce maka kama Abdullahi dan Salam da wasansu cikin Yahudawa. To abin da Bahaushe ke cewa, Allah ya wadaran naka ya lalace. Wayanda suke ƙoƙari sai sun kare, na faɗan wata magana a nan da wasu gurare, amma mutanenmu ba sa yadda. Yanzu wani daga cikin manya, saboda yadda shugabannin suke taka ɗanɗan ada, wani taro za su tafi wata ƙasa da shugaban ƙasa, amma sai da ya ce da Allah a yi mana magana saboda kar a gansa a can mu zo mu hau kansu mai ta magana a social media. Amma ni'imar da malamai suke da ita na su faɗa abu, suna da ‘yanci a ƙasan nan. Ko kun san cewa a ƙasashen Laraba malamai ba su da wannan dama? Allah ya sa an fahimce ni. To wani ma ba ma ‘yanci ba, ma zagi zai kafe shugaba ya ɗura mai a shari'a ya mai mummunan addu'a. Wanda muka je umara da su, kai alikana, mun je Badar, akwai wanda muka je gidan shi, aka kai mu muka zauna tare da shi. Bincike ya nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin jikokin Abu Zarr Gifari ta fuskar salsala. Tattaunawa kai muke so mu yi da shi, ba kuma akan wani lamarin ƙasa ba, a'a, kawai a matsayinsa na wanda aka ce mana yana da alaƙa da shi jini ne na wani daga cikin sahabbai, muna so mu tattauna da shi. Ya ce wala ba zai ba, saboda ya taɓa yin magana so ɗaya a social media, gwamnati ta mai wani kuma ƙarƙashin wani yake so ya tsaye ya tattauna da mu, wallahi akwai matsala. Ba fa zagin gwamnati zai ba, ba fa matsalar ƙasa da fi da zami a matsayinsa na jikan sahabi. Ya ce to wallahi in yi akwai matsala, ba zai ba. To sai nan eh to ka je ka bincika yanzu nan sai a zo wani ba ku san daga duniyar da ya tuhu ma, sai a gama sallah sai ce ma liman da Allah yana buƙatar a bashi minti 5 zai nasiha. Ai yanzu ba aikin hajji ake zuwa ba. Ai ka je ga masallatan nan a Makka da Madina, duk izalarka da salafiyarka, ƙarya kake yi a gama sallah masallaci kawai ka miƙe ka ce wai liman ya baka minti 5. Ya san in ya baka minti 5 bala'in da ya baka, ya sani wannan bai yiwa. To sai gashi duk irin azabtarwar da Isra'ila take yi wa al'ummar Falasɗina, na rantsi da Allah wasu bidiyoyin ba na iya kallon su. Irin yadda za ka ga ƙananan yara sun tagayyara, babu abinci, babu magani, ruwan sha ma sai a hankali. To ana cikin irin wannan yanayin fa wanda ta bayyana ƙarara abin da Isra'ila take yi akwai hannun su Trump a ciki.
Kuma Trump bai ɓoye wa duniya ba, ya nuna yana goyon bayan Isra'ila akan wannan ta'addancin 100%. Allah ka tsinewa mutanen nan albarka.
Amin.
Allah shi yasa malam wani da aka ɗauke mai takalmi a masallaci ya ce, "Algata malam, kullum roƙon Allah kuke Allah ya yi mana rahama. Ai ya kamata ku dinga roƙon Allah, Allah ya ƙara wa jahannama zafi ne." To wannan fasadin da waɗannan mutanen suke yi, kai ka san da Allah bai yi wuta a lahira ba da an cuce su. A ƙananan ya to ana cikin wannan sai ga Trump ya tashi yana zagaye ƙasashen Laraba. Eh? Wasu ƙasashen ma kaga an jera mai 'yan mata Larabawa, sai an nemo inda suke da gashi har baya, suna karkaɗa wa gashinsu ga Trump. Kai ka ce wa'annan mutanen ayoyin da duk suke da alaƙa da alwala wal bara'u, ta ina ne al'umma za ta fahimci ga 'yan uwanku musulmi suna cikin irin wannan halin? Yanzu da ya shiga Makka ko kuma ƙasar Saudiya, ba wai kwambai ta motoci ba a ƙasa, a'a, kwambai har ta jirgin wa, har ta jirgin sama. Ana cikin irin wannan yanayin da kowa, hatta ƙasashen da ba na musulmi ba masu adalci da insafi, sun yadda cewa abin da ake yi ma al'ummar Falasɗinawa ta'addanci ne, zalunci ya wuce gona da iri. Kuma su Trump ɗin nan suna da hannu a cikin waɗannan ababe da ake yi ma ainihin wato al'ummar musulmi. Amma ana cikin wannan yanayin da ya tashi, ku duba ku ga irin girmamawa da ake yi in ya shiga ƙasashen Larabawan nan, saboda lalacewar da shugabannin suka yi. Ku duba duk yadda kuke ganin shugabannin mu na Najeriya suna da matsala, ai matsalar su bata kai inda yanzu za a ce za irin wannan shugabannin anan suna ɗarɗar da wani abu su yi, amma su can gaba gaɗe suke. In kana malami, ba wa kai magana direct ba, indirect ɗinka yanzu ka je ka bincika ka gani malamai nawa ne yanzu ka sani a kulle, an kulle sa ƙasar Saudiya, sama da malami 2000 ke kulle. Eh, kai an faɗa maka anan cewa Allah ya maka wata ni'imar da bai mun wasu a gurare ba. Nan ƙaramin yaro ma yana iya kafa kyamara ya ɗura wa shugaban ƙasa zagi, amma ciki kwadaja ko da siraran kafa, kuma ya koma gidan sai ya kwanta. Ka je ka gwada a can ka gani. Eh, ka je ka gwada a can ka gani. Ba kai ba, malamai ma, na rantsi da Allah, wani in dai zai yi magana, to daga lokacin da zai ta dama ya shirya yana yin ta gudu ba ƙasa. In ko bai bar ƙasar ba, ko ya mutu a ɗaure ko kuma ya tafi lahira nan take. Yadda fa ake yi kenan fa. To abin da nake so in aika saƙo zuwa gare shi shine, yana da kyau a fahimci shugabannin Saudiya a baya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi, wajen ba da gudunmawa ga yaɗuwar addinin musulunci a faɗin duniya da aƙida da waye da waye da waye. Adalci shine ba yadda za a yi duk wani malami da zai zo da sunan shi ahlus sunna ne ya ce sai ya kara ɓannar da ake yi ta kowane fuska, to wannan kuma ha'inci ne, cin amana ne. Inda suka yi daidai ana tare, inda ba a yi daidai ba ba awa. Ka faɗa min ta ina zan gamsu ina kallon abin da kullum sai na yi kuka na ida da na zuciya akan ‘yan uwana musulmi, halin da suke ciki a Falasɗinu. Eh, na rantse da Allah babu wani mai imani da zai ga abin da yake faruwa kullum. In dai zaka ga abin da ke faruwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai kuka abin da ke faruwa a Falasɗinu. Haka ne ko ba haka bane? To amma ana cikin wannan yanayin sai aka ce gashi ya tashi ya tafi ƙasashen Laraba, sarkin kaza, Ya ɗauki jirgin sama kyauta ya ba Trump, wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 400, a daidai lokacin da 'yan uwan shi musulmi a Falasɗinu ana kallon irin kisan ƙare dangi da ake musu, ba ma a iya fitowa a nuna cewa ana tare da su, ballantana a ba su gudunmuwa. Wannan akwai wani malami da ya isa yi fatawa a duniya ya ce wannan abin daidai ne? In ka ce wannan abin daidai ne, ai alaƙa ce ta ƙasa da ƙasa da ƙasa. To maganan ai ba ma inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce ai koyi da su. Sai a nan gurin cewa walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Har yau mutanen nan galibi su suke da arziki, su suke da kaza, su suke da kaza. A samu wahada, haɗin kai ƙwaya ɗaya na ƙasashen musulmi a duniya wanda za su tinkari matsalan nan, ko da ta hanyar su ba ‘'yan uwansu musulmi ne gudunmawa, amma an kasa. So zancen gaskiya, wa'yancan shugabannin a baya sun ya ƙoƙarinsu akan abin da za su yi na mai na ba da gudunmawa, amma hukuncin shugabannin baya ba shi ba ne hukuncin shugabannin yanzu. Kamar yadda shi Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa sukkanuhum ghayral ladina biha qablu, wanda ke zama yanzu a Saudiya ba su ba ne waɗanda ke zama a Saudiya shekara 50 60 da ta wuce a baya. Wayancin tilka ummatun qadami laha ma kasabat wa lakum ma kasabtu. Abin da ya riga ya gabata ya riga ya gabata akan wa'ancan. Yanzu kowa ya sani da a Saudiya akwai hay'a na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, hizba ce. Yanzu ka je ka bincika, sun rage mata ƙarfi ko ba su yi ƙasa da ita ba. Aka zo aka ƙirƙiri hay'atut tarfi, hay'atu me tarfi. Ai kowa yana kallon yadda ake gayyato mawaka daga sassan duniya suna da ƙasar ana ne. To sai kuma wannan, akwai wani malami a duniya da ya sai ce wannan abin daidai ne? To duk malamin da ke so ya zauna lafiya, inda suka yi daidai ka yadda cewa eh daidai ne, nan ana tare. Amma a irin nan wallahi ba yadda za a in fahimci wannan karatun, in gane wannan karatun. Ina kallon halin da ƴan uwanmu suke ciki kullum, a rusa masu gidaje, a kashe na kashewa, babu abinci, babu ruwa, babu magani. Sannan wani ya tashi ya je ƙasashen su wa'ancan wa'anda suke da damar da ya kamata su taimaka mawa. Irin wannan abin ne fa janyo a babin tilas babu yadda mutanen Falastini za su yi a lokacin da suka rasa wanda zai taimake su sai ƙasar Iran. Dole da suka miƙo hannun taimako suka karɓa. Amma wani wanda bai sani ba sai zo ya musu hukuncin cewa tunda sun yi alaƙa da Iran ƴan waye, bayan ko ba haka ba ne. Taimakon suke nema, kuma ba haushi cewa i wanda ruwa i ciwo shi in ka miƙo mata takobi me zai ba kama zai ba. A ce malam a ɗauki dala jirgi ƙwaya ɗaya a ba mutum kyauta. Ka gani? Ga ƴan uwansu musulmi suna buƙatar gudunmuwa, wai Trump, wai ƙasashen Laraba ke haɗa mu kuɗi wai saboda gobarar da ta shafi Amerika. Dan Allah wannan ba lalacewa ba ne? Ba abun baƙin ciki ba ne? To kada wani zai ruɗe ka da wannan. Malaman Saudiya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, wajen karantar da aƙida mai kyau. Gwamnati a baya ta ba da gudunmuwa. Amma wa'annan na yanzu da suka zo, wallahi ƙoƙarin suke sai sun kwanta abin da wa'ancan na farkon suka yi. To daga inda suka yi daidai muna tare, inda ba su yi daidai ba ba a tare. Dama ba wani wanda Allah ya ɗora mana sai mun bi shi 100% in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Ba wata ƙasa ba ce ma'auninmu. Alƙur'ani da sunna shine mai ma'auninmu, kuma da shi muke auna kowa kayi daidai ko baka yi daidai ba. Wa'annan ƴan uwa namu muna roƙon Allah ta'ala kai musu mafita, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka shiga lamarinsu. Wa'annan mutanen kuma da su da duk wanda yake ba su gudunmawa ta ɓoye da bayyane, Allah ya tsine masa albarka. Allah kada ya sa ya bar duniya sai ya bayyana ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne. Wannan shine addu'ar da muke, kuma duk wanda saƙon mu zai kai mai a ko ina kake, in dai musulmi ne kai, to mafi ƙarancin kalmar da zaka shine ka taimaka ma bayan Allah nan da addu'a. Bai kamata ba a ce abu ya gitta na irin damuwar da suke ciki a ce kana musulmi ko addu'a baka iya musu. To muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya kawo musu ɗauki da kansa. Wannan shine addu'ar da muke yi. Wa bihadal qadri kifaya. Magana ta biyun sai gobe a karatun ashiba za mu yi ta. Wa bihadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.